Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Inyas Balarabe. A cikin shirin namu na yau za mu ci gaba da kawo muku daddaɗan littafin nan mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, labari ne na 'yan biyu mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu wanda muke ɗorawa da kuma wasu novels ɗin masu faɗakarwa, ilmantarwa, waɗanda kuma za ku saurare su cikin nishaɗi. Muna godiya sosai. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Hassana da mijinta Usaina da mijinta Hamma Sagir suka sauka a airport, yayin da ita kuma ta samu matsalar jin jiri da sauransu, wanda har ya haifar mata da yin amai a bakin airport ɗin. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ɗagowa ya yi yana duban inda ya ji sallama, sai ya ga wata mace tsaye a kansu, fuskarta da fara'a. Tana dubansa, hannunta ɗauke da robar ruwa ta Swan Water. Murmushi ta kuma yi masa, sannan ta ce, "Sannu, hala ba ta da lafiya ne?" Ya kalli Husaina tana ta faman lumshe idanu. Sannan ya dubi matar ya ce, "Tun tahowar mu amai yake damunta sosai, yanzu ta samu ya zubo." Ta ɗan tsuguna tana miƙa masa ruwan hannunta ta ce, "Ayya, amshi ka wanke mata bakinta, tun a cikin jirgi na lura cewar kamar ba ta jin daɗi. Ina ganin abin da ya sa ta aman ko laulayi take yi ne." Ya ɗan tsirawa matar idanu yana juya idanu da kai. To ai shi bai ma san menene laulayin da ta tambaya ba, shi yasa ya ce, "Laulayi kuma? Menene laulayi?" Matar ta yi dariya ta ce, "Ba matarka ba ce?" Ya ɗan yi shiru saboda shi har yanzu bai san a wane matsayi Husaina take ba. Da ta ga ya yi shiru sai ta ce, "Ina nufin ko ciki ne da ita? Shi ne ya sa ta laulayi har take amai." Ba Hamma Sagir ba, hatta Husaina sai da maganar matar ta so ta bata dariya, musamman ganin yadda Sagir ɗin ya yi wuƙi-wuƙi da idanu. Suna haɗa idanu da Husaina ya galla mata harara yana ƙoƙarin buɗe murfin robar ruwan hannunsa. Matar ta miƙe tana cewa, "To sai an ku, Allah ya ƙara sauƙi, ya raba lafiya. Duk da ban san ku ba, haka nan na ji kun burge ni." Tana gama faɗin haka ta yi gaba tana murmushi. Da kansa ya ɗauraye mata bakinta a daidai lokacin da motar hotel ɗin ta ƙaraso inda suke. Direban ya fito yana gaida Hamma Sagir, sannan ya fara kwasar jakunkunansu yana sawa a cikin boot ɗin motar. Hamma Sagir ya buɗe motar da niyyar shiga, ya waiwaya yana kallon Husaina da ke durƙushe ba ta da niyyar tashi. Ya ɗan tsuke fuska ya ce, "Malama, mu tafi mu bar ki a nan ne? Na ga baki da niyyar tashi." Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe tsaye tana jin kanta na juyawa. Hajijiya na kwasarta ta fara nufar motar tana tangaɗi tamkar ta kifa. Da hanzari ya yi niyyar tare ta, cikin wata irin murya mai kama da faɗa ya ce mata, "Na rantse in kika faɗi ke kika jiyo. Ba ruwana ni." Tilas haka ya riƙe hannunta ya sa ta cikin motar, sannan shi ma ya shiga ciki, direba ya ja motar suka tafi. Transcorp Hilton Hotel suka isa, babban hotel ne mai tsada da sai 'ya'yan masu kuɗi da 'yan siyasa ne ke sauka saboda kyawunsa da tsadarsa. Tuni daman kafin su iso mama ta yi musu booking saboda in ta zo Abuja a nan take sauka daman. Yana fitowa daga motar ita ma ta fito tana ta cikuikuya hijabinta a jikinta saboda zazzaɓin da yake son kama ta. Wani sanyi-sanyi take ji yana shiga jikinta, idanuwanta duk sun sauya kala. A hankali take bin bayansa cikin jan ƙafafu har suka isa reception ɗin hotel ɗin. A nan ya karɓi mukullin ɗakin da suka kama. Ma'aikatan hotel ɗin guda biyu aka sa suka ɗebo musu kayansu a boot. Suna gaba, Hamma Sagir na bin su a baya shi da Husaina har zuwa ɗakin. Ma'aikaci ɗaya ya karɓi key ɗin ya buɗe ɗakin suka shiga da kayan. Hamma Sagir ya bi su a baya har ciki, yana shiga wani sanyi da ƙamshi suka doki hancinsa. Ya lumshe idanu yana jin ina ma tare da sweetinsa yake. Suka ajiye kayan suka yi masa sallama da tambayar ko akwai abin da suke buƙata. Ya ce babu, amma in yana buƙatar wani abu zai yi magana. Fitowa suka yi daga ɗakin suka sauka ƙasan benen. Yana tsaye cikin ɗakin mai ɗauke da falo da bedroom guda ɗaya tal, sai toilet a cikin bedroom ɗin. Falon akwai wata irin doguwar kujera mai lankwasawa tamkar ta sarakai, sai kayan kallo da center table a tsakiyar falon.
Ba wasu tarkace ba ne a ciki, amma ya tsaru sosai. Yana nan tsaye ya ji shiru, Husaina ba ta shigo ba. Wani haushi ya kuma kama shi a ransa, yana tunanin me ta tsaya yi a waje. A hankali ya tako ƙafafunsa ya zo bakin ƙofar ya tsaya. Zuba mata idanu ya ganin yadda ta rakuɓe a bakin ɗakin tana hawaye. Cikin cusasshiyar murya ya ce mata, "Me kika tsaya yi a nan da ba za ki shigo ba?" Ta kalle shi sai ta sunkuyar da kai tana kuka. Ya ɗan rintsa idanu, gabansa na faɗuwa. "Kar ka barta ta yi kuka." Kalamin Hamma Suleiman ya faɗo masa a ransa, sai ya ɗan matsa mata kaɗan yana nuna mata hanya ya ce, "Shige mu je." Simsim ta raɓa shi ta wuce tana goge fuskarta da hijabin jikinta. Suna shiga falon ta nemi guri ta tsaya, ransa ya kuma ɓaci. Wato ita zaman ma sai an ce ta yi za ta yi, to kuwa sai dai ta shekara a tsaye. Ɗan tsaki ya ja sannan ya jawo jakarsa guda ɗaya ya faɗa bedroom ɗin, ya bar ta tsaye a falon. Yana shiga ya ga ɗakin tsaf, an gyara bed ɗin da shimfiɗa mai kyau, ko ina ƙamshi ke tashi. Ajiye jakar ya yi a gefe sannan ya buɗe ta ya zaro towel na wanka. Ya faɗa toilet, wanka ya yi da ruwa mai zafi sannan ya ɗaura alwala. Ɗaura towel ɗin ya yi a ƙugunsa sannan ya fito daga toilet ɗin. Bayan ya fito ya tsane ruwan jikinsa, ya ɗan shafa mai da turare kaɗan. Ya taje sumar kansa, boxer ya ɗauko a jakarsa ya saka tare da wata jallabiya mai tsananin kyau ta maza. Ya ɗauki daddumar da ya gani a kan bedside ya shimfiɗa ya tada sallar azahar. Bayan ya idar ya karatun Alƙur'ani, ya daɗe zaune yana wa Hassana addu'a da hawayensa, daidai mintin ɗaya bai taɓa mantawa da yi mata addu'a ba. Ko zaune yake shiru addu'a yake mata a zuciyarsa. Bayan ya kammala ya miƙe ya fito falon, ganin Husaina zaune a ƙasa tana gyangyaɗi sai ya tuna ashe fa tare suke, don shi gaba ɗaya ma ya manta da ita. Kau da kansa ya daga gare ta, ya zo zai gifta ta sai ƙafarsa ta bugi center table ɗin da ke tsakiyar falon. Ƙarar tasa Husaina ta farka a razane tana shirin kurma ihu. Ya yi hanzarin isa gabanta yana tsare ta da idanu ya ce, "Kar ki sake ki min ihu a nan, ke wai baki da aiki sai ihu, baki iya yin addu'a ba sai ihu kika iya ko?" Ta yi shiru jikinta na rawa, ya ɗan kau da idanunsa daga kanta ya ce, "Wuce ciki ki wanka da sallah, kin tsaya kine wa mutane shirme da shiririta." Simsim ta wuce cikin ɗakin, tsayawa ce tana kallon yadda ɗakin ya tsaru sosai, ko ina tsaf sai ƙamshin turaren da Hamma Sagir ya yi amfani da shi ke tashi. Ƙofar da ta gani a ɗakin ya tabbatar mata ban ɗaki ne, shi yasa ta nufi ƙofar tana tangaɗi saboda wani irin bacci ne a idanunta. Da ta shiga ruwa ta haɗa mai zafi sosai ta gasa jikinta sannan ta ɗaura alwala, bata ga towel a toilet ɗin ba. Sai ta ɗauro zaninta a ƙirjinta ta fito. A hankali take takowa zuwa cikin ɗakin, sai kuma ta tuna kayanta suna cikin jaka a falo. Tilas haka ta zura hijabinta da ta cire ta nufi falon, ƙafafunta na sarƙewa, kanta a sunkuye. Wayam ta tarar da falon babu Hamma Sagir a ciki, shi yasa ta ji daɗi sosai ta jawo jakarta guda ɗaya. Da ƙyar tana nishi zuwa cikin bedroom ɗin. Buɗewa ta ta zaro wasu Pakistan riga da wando da ƙaton mayafinsu. Wandon irin mai faɗin nan ne, sai rigar mai dogon hannu da saman ƙirjinta matse sosai sai kuma ƙasanta ya buɗe. Komai bata shafa ba illa turare da shuwa da ta goga sannan ta zura kayanta. Duk tana yin hakan ne cikin matuƙar ƙarfin hali da dauriya. Bayan ta saka kayan ta naɗe kanta da mayafin Pakistan ɗin ta hau kan dadduma da ta gani shimfiɗe ta kabbara sallarta. Bayan ta idar ta yi addu'o'i sosai, sai da ta zo yi wa Hassana addu'a sannan zuciyarta ta karye ta kama kuka da shashsheƙa. Hawaye ya wanke mata fuska, tana jin zuciyarta na matuƙar zafi, ga wata kewar gida da ta mamaye ruhinta, ji take tamkar ta yi tsuntsu tsuwa ta ganta a jikin ummanta. Akan daddumar ta zame ta kwanta tana ci gaba da kuka tamkar ranta zai fita. A haka bacci ya salalo ya sace ta tana kuka. Bata daɗe da fara barcin ba Hamma Sagir ya turo ƙofar bedroom ɗin ya shigo. Leda ce a hannunsa mai tambarin wani hamshakin restaurant da ke cikin hotel ɗin. Ƙarasowa ya ajiye ledar a kan bedside drawer sannan ya dubi Husaina da ke kwance tana sharar bacci kan sallaya. A hankali take sauke numfashi da ajiyar zuciya, fuskar ta jirjirwayen hawaye. Sosai ya ga kamar ta ɗaya da sweetinsa a lokacin yadda fuskarta ta yi fayau. Ya rintsa idanunsa yana dafe kansa da faɗin, "Subhanallahi. Allah ya ji kanki sweetie na." Sai ya faɗa kan bed ɗin yana dafe kansa.
Saboda wani irin juyawa da yake yi, ƙoƙari yake domin ya miƙe ya tashi. Husaina don ta ci abinci, ya san dole za ta ji yunwa, shi kuma ya yi alƙawarin kulawa da ita ko don alƙawarin amanarta da ya ɗauka. Amma gaba ɗaya ya kasa tashi, kamar an sassage masa gaɓoɓin jikinsa yake ji. Motsi ma kasawa ya, sai nishi da yake saki a hankali. A haka shi ma barci ɓarawo ya yi nasarar kwashe shi. Can cikin barcinsa ya ji tamkar ana kakarin amai, ya fara buɗe idanunsa a hankali, kansa na sarawa. Ya dubi agogon bangon ɗakin, sai ya ga har ƙarfe 4:30 kenan, har an yi sallar la'asar. Da hanzari ya miƙe zaune daga kwanciyar da ya yi, sai kunnuwansa suka ci gaba da jiyo kakarin amai daga cikin toilet. Ya dubi inda ya ga Husaina a kwance, sai ya ga ba ta wajen. Da sauri ya ƙarasa watsakewa ya nufi toilet ɗin, sai ya gan shi a buɗe, tana durƙushe sai kakarin amai take yi, babu komai a cikinta, duk ƙarfinta ya ƙare. Yana zuwa ya tsuguna gefenta, jikinsa na rawa. Ta ɗago kanta ta kalle shi, idanuwanta a juye, hawayen wahala na fitowa. Shi ma kallonta yake yi, ƙirjinsa na bugawa, ya ce, "Wani irin amai kike yi haka ne wai? Me kika ci kafin mu taho ne? Kin ci wani abin ne?" Ta buɗe baki za ta yi magana, cikinta ta yi wani irin murɗawa, wani aman ya sake yunƙurowa. Gashi babu komai a cikin da zai zuba. Cikin azaba ta yunƙuro hannunta ta dafe cikinta tana zubar wahala. Ta afka ƙirjinsa da ƙarfi har yana shirin faɗuwa ƙasa, ya yi saurin riƙe ta a jikinsa. Hankalinsa a tashe ganin yadda ta fara wani irin nishi, ƙirjinta na sama da ƙasa. Cikin wata irin murya da bata fita sosai ta ce, "Wayyo ummana, wayyo babana, wayyo cikina, zan mutu na bi Hassanata, wayyo Hamma Sagir." Kawai sai idanunta ya ƙaƙƙafe, ta sandare a jikinsa, babu numfashi a tare da ita. Wani mugun tashin hankali ne ya shiga jikinsa, tsoro ya kama shi kar yarinyar mutane ta mace masa. Hannunsa na kakkarwa ya ƙara haɗa ta da jikinsa, ya sa hannu biyu ya tallabo fuskarta yana girgiza ta. Muryarsa na carkewa ya ce, "Ke wai ya zaki min haka ne? Menene haka ne kike so kike ki zauta ni ne? Buɗe idanunki ki kalle ni nan. Na ce ki dube ni ko?" Ganin yadda ta langaɓe a jikinsa, bai san sanda ya sauke fuskarsa akan tata fuskar ba. Yana ajiyar zuciya a jere, hannunsa guda ɗaya akan nata hannun da take dafe da laƙumammen cikinta da tamkar bata taɓa zuba masa abinci ba. Muryarsa na rawa ya fesa mata numfashin hancinsa da bakinsa a fuskarta. Hawayensa na ɗiga a kan idanuwanta. Ya ce, "Husaina." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku kai tsaye. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ku ci gaba da bibiyan mu cikin wannan daddaɗan labarin. Wannan labari ne na 'yan biyu mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu na aure a musulunci, matsalolin da mata ke fuskanta da iyayensu, zaman aurensu tare da ƙawayensu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Sannan akwai shirinmu na gyara da kanki. Bayan haka akwai shirinmu na kiwon lafiya. Ku ci gaba da bin mu don kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai.